Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Jama'a masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa gwamna Lalong na jihar Plateau ya jaddada aniyar gwamnatinsa na amfani da kuɗaɗen harajin da jihar ke samuwa wajen samar da ababen more rayuwa ga al'ummar jihar. Har wa yau za ku ji cewa wani ɗan Najeriya ya mutu a kogin London yayin ceto wata mata. Mutanen gari sun samu nasarar kama 'yan bindiga a Zaria. Bangaren labarin ƙetare, gobara ta hallaka majinyatan corona 82 a Iraki. Bangaren labarin wasanni kuwa, Manchester City ta lashe gasar Carabao Cup. To kanin labaran kenan. Domin sauraron cikakkun su daki-daki, suna na Nasiba Adam Idris. Gwamnan jihar Plateau Barista Simon Bako Lalong ya bayyana cewa daga yanzu shi da kansa zai hukunta duk wani shugaban wata ma'aikata, cibiya ko sashe da kuma ƙaramar hukuma da aka samu da laifin sakaci da gangan wajen ƙin yin aiki da kuma bunƙasa kuɗaɗen harajin da suke samarwa, yana mai cewa ba za a sake lamuncewa masu irin wannan halayyar ba. Lalong ya bayyana hakan ne ranar Juma'a yayin gudanar da taron tattaunawa tsakanin ɓangaren gwamnatin jihar Plateau akan harkokin haraji na shekara ta 2021 da hukumar tattara kuɗaɗen harajin jihar Plateau tare da haɗin gwiwa da kamfanin Unimark Limited, mai taken damarmakin da aka kau da kai daga gare su waɗanda ma'aikatu, cibiyoyin gwamnati da ƙananan hukumomi za su yi amfani da su wajen bunƙasa samar da kuma kuɗaɗen haraji. An gudanar da taron ne a ɗakin taro na Victoria Gowon da ke ɗakin gwamnati na Little Refill Jos. Gwamna Lalong, wanda ya samu wakilcin sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ɗanladi Atu, ya jaddada aniyar gwamnatin sa na aiki tukuru da dukkanin kuɗaɗen harajin da aka karɓa domin yin ayyukan da za su inganta rayuwar al'ummar jihar Plateau. Shugaban taron, wanda har wa yau shine shugaban jami'a na jihar Plateau Farfesa Yohana Izang, ya yaba gwamna Lalong da sanya hannu akan dokar cure karɓan kuɗaɗen harajin jihar Plateau bai ɗaya na shekarar 2020, inda ya ƙara da cewa dokar baccin ƙara yawan kuɗaɗen haraji da jihar ke samuwa za ta kuma bunƙasa demokuraɗiyya da mulki mai kyau a cikin jihar.
Plateau State Government muna musu godiya domin wannan babban yunkuri da aka yi na kawo duka mutanen da ya kamata a kawo su game da sha'anin tattalin arzikin Plateau State, game da sha'anin tara haraji a nan Plateau State. Ina ga babban makasudin wannan zama kenan, kuma muna gani za a samu wayarwa na kai domin akwai doka da aka kawo tun 2020 na sabon inda za a dinga tara haraji a nan Plateau State.
Wakilinmu na tashar Unity TV Bashir Musa ya rawaito shugaban hukumar tattara kuɗaɗen harajin jihar Plateau Mr. Dashi Alad da Sakot a jawabinsa na maraba da baki na cewa an zaɓi taken taron na bana ne domin ci gaba da tabbatar da ƙoƙarin da gwamnati mai ci a yanzu ke yi amfani da ɗumbin ɓangarorin da har yanzu ba a mai da hankali kansu ba wajen karɓar kuɗaɗen haraji a ma'aikatu da cibiyoyi da kuma ƙananan hukumomi da ke jihar. Ruwa ya ci wani ɗan asalin Najeriya mai shekara 20 yayin da yake ƙoƙarin ceto wata mata da ta faɗa kogin Thames da ya ratsa birnin London a Ingila. Jaridun Birtaniya da dama sun rawaito cewa Folajimi Olubunmi Adewale ya fanjama cikin kogin ne bayan da ya hango matar ta faɗa cikin sa. Lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 12 na daren ranar Asabar. Bayanai sun yi nuni da cewa wani mutum na biyu wanda shi ma ya ga faɗawar matar ya shiga kogin domin ya ceto ta. Jami'an ba da agajin gaggawa sun garza kogin a lokacin da aka sanar da su, inda daga baya suka ceto matar da wani mutum daban, amma ba su ga Olubunmi Adewale ba. Rahotanni sun ce sai dai misalin ƙarfe 6 na safe aka gawar wani mutum wacce daga baya aka ayyana a matsayin na Olubunmi Adewale. Folajimi Olubunmi Adewale jarumi ne na ƙwarai a wannan birnin namu wanda ya sadaukar da rayuwarsa domin ceto wani ran. Magajin birnin London Sadiq Khan ya rubuta a shafinsa na Twitter.
An karyata rahotannin da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda ke cewa wasu ɓata gari sun kai hari kan majalisar dokokin jihar Imo da ke kudancin Najeriya. Cikin wani bincike da BBC ta gudanar ta gano cewa labarin ba gaskiya bane bayan wakilin BBC a safiyar ranar Litinin ya kai ziyara wajen ginin majalisar inda ya ce babu abin da ya same su. Da yawa na tsammanin labarin gaskiya ne saboda yawan hare-haren da ake fuskanta na 'yan ƙungiyar IPOB a jihar. Ko a makon da ya gabata rahotanni sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari gidan gwamnan jihar Imo Hope Uzodinma. Rahotanni sun ce 'yan bindiga sun mamaye gidan gwamnan da ke Umuma a ƙaramar hukumar Oru ta Gabas da safiyar Asabar. Jaridar The Nation ta ce 'yan bindigar sun kashe jami'an tsaro biyu da ke gadin gidan kafin suka cinna mata wuta. Rahotanni sun yi nuni da cewa mutanen gari sun yi kukan kura inda suka cafke masu garkuwa da mutanen da suka kai hari a unguwar Locust da ke Zaria. A halin yanzu wasu daga cikin 'yan bindiga suna hannun 'yan sanda bayan da mutanen unguwar suka yi musu ƙofar rago ranar Lahadi da tsakar dare. Sai dai duk da wannan namijin ƙoƙarin, masu garkuwar sun tafi da matan aure biyu daga gidaje daban-daban, amma sun sako ƙananan yara biyun da suka ɗauka tare da ɗaya daga cikin matan, sai dai ba su sako mahaifiyar yaran ba. Har wa yau Aminiya ta rawaito cewa 'yan bindigar sun harbi ƙananan yara almajirai guda huɗu a lokacin farmakin da suka kai, inda ta ce ta gana da almajiran da raunukan harin a jikinsu, kuma a halin yanzu suna samun kulawa a asibitin New City da ke Zariyan. Shugaban hukumar kula da matasa masu yi wa ƙasa hidima wato NYSC a taƙaice, Brigadier Janar Shu'aibu Ibrahim ya shawarci matasa da su rungumi noma ka'in da na'in a matsayin hanyar dogaro da kai. Ya bayyana hakan ne a yayin bikin ƙaddamar da shekarar noman daminar bana ta 2021 ga matasa masu hidimar ƙasa a ƙaramar hukumar Doma ta jihar Nasarawa ranar Asabar. Gonar dai wacce girmanta ya kai kusan hekta 16, NYSC ce ta samar da ita ga matasan domin su riƙa nomawa. Ya ce noma na ɗaya daga cikin sana'o'in da hukumar ke koyarwa, kasancewa harkar na da ƙarfin samarwa da ɗimbin 'yan Najeriya ayyukan yi. Ibrahim ya ce tun shekarar 2012 NYSC ta ƙirƙiro shirye-shiryen koya sana'o'inta da ta yi wa laƙabi da SAED da nufin koya matasan hanyoyin dogaro da kansu ba tare da sun jira aikin gwamnati ba. Da kuma a ɓangaren labarin na ƙetare, adadin waɗanda suka rasa rayukansu a sanadiyar gobarar da ta tashi a asibitin Ibn Khatib da ke gabashin Bagadaza na ƙasar Iraki ya haura mutum 80 a cewar wani rahoto. Da dama daga cikin waɗanda gobarar ta ritsa da su na masu ɗauke da cutar corona ne da suke kan na'urar da ke taimaka marasa lafiya numfashi. An dai alakanta tashin gobarar daga yoyon tankunan iskar gas. Ma'aikatar lafiyar ƙasar ta ce ko baya ga waɗanda suka ƙone kurmus a gobarar, wasu sun mutu a sakamakon hayakin da suka shaƙa, yayin da kuma wasu suka mutu sanadin cire su da aka yi daga na'urar ventilator da ke taimaka mutum wajen yin numfashi. Tuni dai Prime Minister Mustapha Al-Kadhimi ya sanar da dakatar da ministan lafiyar ƙasar bayan wannan mummunar gobara, lamarin da ke ci gaba da jan hankulan al'umma da ke buƙatar koran ministan daga aiki maimakon dakatar da shi na wani lokaci. To kuma sai a ɓangaren labarinmu na wasanni, inda Manchester City ta lashe gasar Carabao Cup na bana bayan da ta yi nasarar doke Tottenham da ci 1-0 ranar Lahadi a Wembley. Sauran mintuna 8 a tashi daga wasan ne City ta ci ƙwallo ta hannun Aymeric Laporte. Sabon koci Ryan Mason ya ja daga Tottenham wadda ta sallami Jose Mourinho ranar Litinin bayan da ƙungiyar ke mataki na bakwai akan teburin Premier. Wannan ne karo na huɗu a jere da City ta ɗauki kofin na takwas jimilla, inda ta yi kan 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 da Liverpool wadda ita maki da takwas a tarihi. Manchester United da Chelsea da Aston Villa kowace tana da biyar biyar, Tottenham kuwa huɗu ne da ita. Arsenal tana cikin waɗanda suka ci Carabao Cup sau biyu. An buga wasan ƙarshen da 'yan kallo sama da 7,000 a gwajin da ake yi ko magoya baya za su iya shiga stadiyan nan gaba. To da labarin wasanni kuma ka kawo ƙarshen labarin namu na wannan lokaci. A madadin kwa da kowa, musamman ma Bashir Musa wanda shine tace mana labaran na yau. Ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar TV murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.